Tattaki kenan na gungun 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da yau kana a wannan rana ta Talata, 7 ga watan 3, shekara ta 2023, wanda aka faro tattaki tun daga gidan madugun ɗarikar Kwankwasiyya da ke Miller Road har zuwa shiya ta ɗaya ta hukumar 'yan sanda, wato Zone 1, da ke kan titin BUK a jihar Kano, inda aka kai ƙorafe-ƙorafen kwamishinan 'yan sanda da aka kawo musu, wanda ake zargin an kawo shi ne saboda maguɗin zaɓe.
Akwai wani tsumma makunshin cuta da aka kudindino ake so a kawo jihar Kano, ta'addancin da ya yi a shekarar 2019 ya zo ya maimaita irin wannan ta'addanci. Domin muna so a zauna lafiya, domin ba mu son tashin hankali, domin ba ma so a tayar wa al'ummar jihar Kano hankali, domin ba ma so a yi sanadin da ta yi asarar rayuka kamar yadda suka kashe mana mutane a kan.
Tattaki kenan na gungun 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da yau kana a wannan rana ta Talata, 7 ga watan 3, shekara ta 2023, wanda aka faro tattaki tun daga gidan madugun ɗarikar Kwankwasiyya da ke Miller Road har zuwa shiya ta ɗaya ta hukumar 'yan sanda, wato Zone 1, da ke kan titin BUK a jihar Kano, inda aka kai ƙorafe-ƙorafen kwamishinan 'yan sanda da aka kawo musu, wanda ake zargin an kawo shi ne.